A rayuwa duk wanda ya ce miki kishi, duk wanda ya ce miki kishi ba ƙarya, wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya ce miki kishi babu zafi ba, wallahi ƙarya ne. Amma abin da aka ce miki ibada, yadda baki da lafiya kina jin ba za ki iya tashi ba, a ɗaga ki da ƙyar, jikinki na ciwo, ana lallaɓa lallaɓa dai ki yi addu'a, lallaɓa ki yi addu'a, ana gaya miki haka, lallaɓa ki yi addu'a. Tabbas kin san dai Allah subhanahu wataala ya sanya miki ibada ya zame miki dole. To aure ibada ce. Ba inda aka ce kin tafi gida, misali ki dubi matan mutum, muna ganewa, matan mutum da ta aure shi tun tana da shekaru ɗan kaɗan, ta girma da shi shekara 30, 40, tun nono na tsaye ya zube, tun jikinta na da kyan gani ya lalace, ke ma ki sani cewa wata ran za ki zama kamanta. Matar da ta bari aka auro ki, ina gani kamar tana da mutunci da kima da daraja. Ba za ki zo gidan ke ki ce za ki zo ki ɗaga mata hankali ba. A rayuwa dole ki bi ta a hankali, ita ma ta bi ki a hankali. Sannan to tarin yawa abin da muke shine, akwai matan da zaki je ki same ta, idan kika same ta rashin tsoron Allah, tana ganin mijinta ya bata daraja da kima da martaba, sai abin da ta yi a gidan sai ku zama mata 'yan shara da wanke-wanke.